عذابا شديدا. كان ذلك في الكتاب مسطورا. وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون. وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابته السادات الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، yan uwa musulmi da Allah ya tattara mu wannan gari mai albarka, garin Kamba, tun daga jagororinmu, sarakunan da muke tare da sunan, irin su Magajin Dogon Daji da sauran hakiman da Allah ya kaddari sarautar su bata gada musu kasa zama wuraren wa'azi ba, da jagororinmu na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna, da wasu sashen mawadatanmu da suka samu halarta wannan wa'azin, da kuma sauran al'umma maza da mata da muka tattara, dukkanmu ina yi muna gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na farko dai ina yi muna farin ciki da Allah ya haɗa mu cikin irin wannan taron mai albarka, wanda duk Allah bai son shi da alkhairi bai yarda ya bari ya taho irin waɗanga taruka da ake ambaton Allah, ake waye kan al'umma. Muna gode ma Allah da ya muna baiwa. Wannan dare yana daga cikin dararuwan da muka haɗu saboda a karanta Alkur'ani, a waye kan mutane game da addinin su, a fayyace musu yanayin rayuwarsu ta duniya, a walƙa musu lahirarsu. Malamai, mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara muku basira da hazaƙa, ya ba da ikon yin aikin ayyukan gadon neman yarda Allah. Gaskiya wa'azojin sun yi ma'ana ƙwarai da gaske. Da yake wa'azojin an samu duk na alarammomi ne, wanda ya fara Alaramma ne kuma wanda aka yi sani da gangaran cikin manya-manyan alarammomi tun alaramanci yana da wuya, shine Malam Muhammadu Sani Bala. Allah ya kara mu rayuwa albarka. Ya koma mai wa'azi yanzu kamar yadda kuka ga ta faru yau ga Malam Yusuf Suru. Yanzu shi ma shugaban alaramomin jihar Kebbi ne, ɗaya daga cikin alaramominmu na Najeriya gaba ɗaya. Kuma yau gashi gamo ya birkice madabi. Ya zama mai wa'azi, da jin wa'azin shi kasan Allah ya aje baiwa cikin wannan kwakwalwar. To dukkan ku muna godiya da shi Malam Idrisu Karaye Dottijo, wanda ke kallon yanayin mutane da zamantakewarsu, ya walƙa musu abin da daidai da abin da ba daidai ba.
Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya kara mu rayuwa albarka. In akwai sauran jinkiri, Allah ya sanya mu jinkirin na albarka, ya zama mai amfani ga kai da kuma al'umma. Ku kuma yan uwa da aka yi mu da waɗannan wa'azoji, an ɗarme mu da yagon da ba mu iya banye kanmu, sai in Allah Maɗaukakin sarki ya walwale mu. Yanzu mun san wasu abubuwa da ba su da kyau, ko ba mu sani ba cikin zamantakewa, irin su gaba, irin su jiyewa, irin su kullin sharri, irin su haɗama. Duka wa'azoji maluman ga sun bayyana mana abubuwan da ya kamata da abin da bai kamata ba. To kun san abin da annan ƙoƙari za mu yi abin da muka ji mu yi aiki da shi. Duk abin da aka yi sani na ilimi, in ba ya aiki da shi bai zama ilimi ba. Kuma duk abin da mutum ya sani na ilimi bai samu aiki da shi ba, ya zama hujja Allah a kai ne. Za a ƙara cewa gobe kiyama in ka zo da aiki sai a ce alam ya atikum nazir, da Allah mai gargaɗi bai zo muku? Zaka ce bala, eh wallahi ko an yi wa'azi kan ba, wallahi kuma gaskiya an faɗi ne waɗanga abubuwa ba su da kyau. To kun ga nan ne mutum zai da na sani lokacin da da na sani baya da amfani. Don haka muna godiya ta musamman ga waɗanda suka ba Zainuddini shawara ya yi walima kuma ya gayyaci waɗanga maluma masu albarka. Sanadiyar wannan taro shine auren da ya yi. Allah Ubangiji ya sanya mu auren na albarka. Allah ya bashi haɗin kai tsakanin da iyali ne ta farko da wannan ta biyu. Ta farko ne? Ai ni na aza ko ta uku ta. To Allah shi ma wannan aure albarka. Allah ya bashi abin gurgusawa ga alaramomi na muna haihuwa, kuma muna son duk a ɗauke mana su su zama mata aure kuma mahardata alkur'ani. Sauran aurarrakin musulmai gaba ɗaya Allah ya sanya aure, Allah ya sanya albarka cikinsu, tsofaffi da na tsakiya da na yara. Akwai kuma ɗiyanmu da ba samu yi ba, suna nan suna roƙon Allah ya taimake su su yi, maza da mata. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba su mata, Allah ya ba su maza na gari, ya hore musu abin da aka yi kayan ɗaki. Mazan matasa, ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya hore musu abin da suka yi auren su, kuma ya ba su mata na gari da abin da za su yi auren da shi. In sun yi, Allah ya sanya samu rayuwa mai albarka da za ta haifar da shiga aljanna gobe kiyama. Kamar yadda kuka ji kuka gani, wa'azi komi an faɗa, sai dai a sake komowa a yi maimai cikin abin da suka faɗa. Ni abin da zan ce, Ubangiji maɗaukakin sarki subhanahu wa ta'ala ya halice mu ne domin mu yi ibada. Haka ne? Akwai dalili.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Na'am.
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ba halitta mutum da aljani ba, jinsin aljannu da jinsin mutane, Allah ya ce ba halicce su ba face domin su bauta mani. Makasudin kawo mu wannan duniya don mu bauta ma Allah. Kuma mu bayin Allah ne. In an ce bayin Allah, ana nuhin mu duka, da mawadatanmu, da sarakunanmu, da manyan malamanmu, da manyan 'yan siyasanmu, da waɗanda an musulmai, da waɗanda an kafirai, dukkanmu bayin Allah ne. Ɓaro-ɓaro Allah ya faɗi wannan a suratu Maryam. Kana iya tunawa?
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا.
Ya shike?
لقد أحصاهم وعدهم عدا.
Kulluhum.
وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Ubangiji madaukakin sarki ya ce in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abdan. Ma'ana ma kullu man fis samawati wal ardi. Waɗanda a cikin sammai guda bakwai da ƙasai ba su kasance ba Face za su zo ma Allah ranar tashiyar kiyama a matsayin bayi. Abinda Bahaushe ke ce ma wandon kowa ƙasa, da basarakin, da mawadacin, da sojan, da musulmin, da kafirin, da manomin, da makiyayin, da macin, da namiji, duka makasudin halittar su don bauta. Kuma Allah ya ce gaskiya, ko ka ga wani ya bunƙasa yana bubbuɗawa da ilmin addini ko da ilmin boko ko da dukiyar da Allah ya bashi ko da kyawun da Allah ya ba wata mace, tana gan tana ta goma shi, Allah ya ce yana nan dai matsayin bawa har yanzu. Abinda Allah ka kallo ne da shi ya bauta ma Allah, saboda akwai ranar da za a mai da shi zuwa ga Allah. Wannan shine dan tambihin da zan yi akan wannan matsala. Duk da Allah ya yi mu don ibada, ya ƴan uwa mu sani ibadan nan kuma da Allah ya yi mu haka cikin wannan gangan jikin da ya ba mu, bai bar mu na wurin da za mu so ka kare mu akan mu gyara ba. Na san wasu suna gyara, a yi ka baki ka yi bleaching saboda ka zama fari. Na san ana yi, amma fari yana kyau. To kun gane, duk da ba mu da wurin so kama wanga gangan jikin kare inda an baka kafa yanzu an ka ce ka ƙara ma kanka babu wurinsa, ko an ka ƙara ma ido an ka ce ka samu inda ka sarka shi babu wurin ƙara shi, ko an ka ƙara maka kunne a ce ina za ka sa shi, za ka rasa wurin sa shi ko ba za ka rasa ba, don in ka sa tun gida kamata ka za ta kilkice da dariya. To duk da ba mu da wurin ƙara ma Allah wannan ibada ita da Allah ya azamuna, kuma ba rago ba ne, ba ƙasashe ba ne, ba gajiyayye ba ne, ba jahili ne ba, mu ɗin ga duka shi ya halice mu. Kuma kaji wani alaran mai ja aya ya ce in kullu man fi samawati wal ardi illa atir rahmani abdan, face ya zo mu kowa sai ya zo mu Allah matsayin bawa. Allah ya ce kuma ba bawan kaɗai ba, laqad ahsahun, Allah ya lissafe mu gaba ɗaya, da mutum da aljani da ƙwaro da dabba da tsuntsu da ƙasa da ganye, kowane na Ubangiji ya ƙayyade shi, ya san adadin abin da aka itan ya ga na sansami, ya san na wancan. In aka haɗe aka tambayi Allah sansami nawa a duniya gaba da yana aika su jumlatan wa tafsila, saboda tsananin ilimi da cika kudura. Yana iya cewa sansami biliyan kaza ne, icce kaza yana da dubu kaza, icce kaza yana da dubu kaza. Haka Allah wannan ƙasar da kuka gani an ka ɗauko tahi guda an ka ce shekarun ka za ka yi an ba ka gida ita an baka asa mai wahala. Amma Allah ya san ko ƙwara nawa ne ya halitta, ya san ta ƙasa, ya san ta sama, ya san inda yake ta yashi, ƙwarar yashi, ya san wadda ta kunga. Ubangiji ilmin sa ya iya haɗa gare mu. Shine Allah ya ce laqad ahsahum, hakika Allah ya lissafe waɗannan bayan ya san su. Abinda ya fa'idar ka san Allah ya lissafe mu, don kaka ga ƙauye kake, kaga ka samu dama ka fantsama wajen bin son zuciyarka ko bin son zuciyarki. Ki ɗauka ko ka ɗauka Allah bai tare da kai, kana da damar kai wa da kaka so. A'a, laqad ahsahum, Allah ya lissahe mutane wa'addahum addan, kuma ya idaye su kididdigewa, ba wanda aka mantuwa da shi, ba wanda ka bacewa, ba wanda aka jahilta halayyarsa. Allah ya ce kuma na uku, wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda, dukkan waɗanga talikai za su zo ma Allah gobe kiyama, mutum yana shi kadai, ba dukiyarsa da ta wahal da shi rayuwar duniya, ba gidajensa, ba shanunsa na noma, ba ruhenin shi, ba kamfunansa, ba motocinsa, zai zo ma Allah tsila, zai tashi yana mai loba, ba tufahi, ba riguna, ba gidaje, haka Allah zai tar da mutum ranar tashiyar kiyama. Wannan sani haka ya ja hankalin mutum, namiji ne ko mace, yaro ne ko babba ne, na birni ne ko na ƙauye ne, ya sani makasudin da Allah maɗaukakin sarki ya halicce shi don bauta, kuma bai yi kisa ba, ya aiko annabawa. Kowace al'umma Allah ya ce wa in min ummatin
وإن من أمة إلا خلا فيها نذير.
Ma'ana abin da Allah ke cewa ma min ummatin, ba wata al'umma illa khala Fiha nazir, face mai gargaɗi ya biya cikin al'umman. To mu ɗin ga sai ya zama mu ne muka yi kowa girman ni'ima. Mu aka aiko ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya hi kowane manzo Allah daraja ga Allah. Sannan ya hi kowane manzo littafi shari'a cikakka. Sannan ya hi kowane annabi al'umma mai yawa. Sannan zamaninsa ya hi dukkan zamunna. Shi ne Allah Maɗaukakin sarki subhanahu wata'ala yake cewa suratul Muzammil, ya ce inna arsalna ilaikum rasulan.
إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم.
Na'am.
شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا.
Ubangiji ya ce inna arsalna ilaikum rasulan. Yanzu Allah ya haɗa mu gaba ɗaya mutanen duniya, da Amerikawa da Jamanawa da Faransawa, duka Allah ya haɗa mu ya ce inna arsalna ilaikum rasulan. Haƙiƙa tabban na aiko muku rasulan, wani irin manzo na musamman, saboda ba taɓa haihuwa irin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba taɓa gani ba, idanuwa ba taɓa ganin mutum mai daraja irin Annabi Muhammadu ga Allah ba. Allah ya ce mu aiko muku wani irin manzo na musamman. Allah ya ce kama arsalna ila fir'auna rasulan, kamar yadda muka aika ma fir'auna manzon nan mai daraja Annabi Musa. Amma Musa bai kai Annabi Muhammadu daraja ba, amma yana daga cikin manyan manzanni ulul azmi. Amma Annabi Muhammadu yana gabansa ga daraja sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce amma abinda inda aka samu matsala,
فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا.
Sai Allah ya ce shi fir'aunan, Allah ya ce fa aswa fir'aunur rasula. Sai fir'aunu ya saba ma manzon nan da aka aikowa zuwa gare shi ne Annabi Musa. Allah ya ce fa akaznahu akhazan wabila, muka kama shi kamu mai tsanani. Kamu mai tsanani shine fir'auna yana tinkahon Allah ne. Ya riya, ya faɗa, ya gwada alama ta aikaci cewa ba a jayayya da shi, duk wanda ya jayayya da shi zai karya shi. Amma Allah ya ce muka kama shi kamu mai tsanani. Rarake gidansa ya jawo wada Umaru Yar'adua ya yi nuni yawa arewa. Ya jawo kogi daga Lagos ya kawo shi Neja. Haka Fir'auna yawa kogin Nil, ya kwazazzabe shi, ya jawo shi yana bi ƙarƙashin gida ne, aka sa gilas gilas da dorina da kihi da balli da minana da karen ruwa, komai ya biyo Fir'auna na gani. Sai a zauna aji kujeri ana kallo abin da ke wucewa cikin kogi. Allah ya ce amma da ya tashi kashe shi inda ya tinkahon nan, ko magana zai yi wuri huɗu ba da jawabi, yana magana akan tinkaho, alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Yana tinkaho da waɗannan mare-mari. Amma Allah ya ce da muka tashi kama shi sai muka fa akaznahu akazan, muka kama shi kamu mai tsanani.
وبيلا.
Kamu mai tsanani cikin ni'imar da ka ɓanna rayuwarka kana tattali, sai Allah ya kama ka ya sa ni'ima ta zama sanadiyar mutuwarka. Sai Allah ya sa aka kama Fir'aun aka halaka shi cikin wannan ruwan da ya tinkaho da shi, aka hidda gawa ta aka aje ta har gobe in ka zo Masar, ka zo gidan tarihi kana ganin gawar Fir'aun alaihi la'inullah. To Allah ya ce shi fa an saba ma Musa da bai kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, ya ɗauki mataki mai tsanani. Shine Allah yake tambaye kuma biya Annabi Muhammad.
فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا.
Allah ya ce fa kaifa tattaquna, ya za ku kare kanku yauman ga wani ne na kiyama, yaj'alul wildana shiban. In kafartu, in kuka butulce ma Allah, Allah ya ce ai gabas kuka ce yamma kun kai. Allah ya ce abu kaza fari ne kuka ce baki ne. Allah ya ce abu kaza baki ne kuka ce ƙarya ne, fari ne. Duk abin da Allah ya ɓanna sai ku gyara shi, duk abin da Allah ya gyara sai ku ɓanna shi. Allah ce da Allah ya za ku kwashe da Allah gobe kiyama. Tambaya Allah kai muku, Ya halaka Fir'auna da ya sa'a ma Annabi Musa, ba a bar shi ba. To sai ga ku an yi muku ni'ima, an aiko muku mafifici manzanni na duniya da mafificin littafai na duniya, cikin mafificin zamani na duniya, da mafificiyar sunna ta duniya gaba ɗaya wadda aka taɓa yi. Allah ce da Allah ya za ku kwashe da Allah gobe kiyama in kafartum, in kuka butulce ma Allah, mata suka kasa abin da Allah ya ɗora musu, maza suka kasa abin da Allah ya ɗora musu, manoma suka kasa tsayar da haƙƙin Allah cikin hanyar su ta noma, makiyaya suka kasa tsayar da haƙƙin Allah cikin hanyar su ta kiwo, ɗan siyasa suka kasa tsayar da haƙƙin Allah cikin harkar ta siyasa, haka kuma waɗanda 'yan kasuwa suka kasa tsayar da haƙƙin Allah cikin abin da suke yi na harkar kasuwanci. Allah ya ce za ku kwashe da Allah gobe kiyama in kafartu, in kuka butulce ma Allah, yauman, cikin yini ya ja'alu lildana shi ba wanda zai sanya yara su zama masu furfura, tashin hankali da rigima ta sa jariri ya tashi kai ne ya yi fari fet saboda rigimar tashi alkiyama. Ba ka gane kiyama tana da bala'i sai ka karanta irin su Suratul Takwir. Kiyama za ta taho ta yi abubuwan da duniya baka taba jin abin da kai su hirgita ba. Saboda waɗannan tauraron da muke gani, akwai tauraron da ya fi jihar Kebbi girma gaba ɗaya, amma can in ka kalle kana ganin ɗan ƙarami. Idan kiyama za ta tsaya, taurarin nan su za su haɗu da junansu su yi bombin su fashi. Wallahi ko gwalar ɗin ga ya fashe ga hijan, sai ka ga yaran nan sun raurawa. Bale tauraron da ya fi jihar Kebbi, ya fi Najeriya girma, ya gamu da ɗan uwansa su fashe su yi tarnaƙi su yi ƙasa. Akwai tashin hankali ko babu? Shi ka sa ka garan nan kuraye da giwaye sun yo gari, shanunku sun yi daji, ba ruwan kowa da raƙumma ne da adda cikakka ko shanu ne da adda cikakka. Ran nan da ka ganin duwatsu suna tashi daga inda suke suna zuwa su fada cikin rafuffuka, kaga gulabe sun yi zafi. Gulabe ɗinga, wa izal biharu fujjirat, kaga gulabe sun yi zafi. Don haka inda za ka na kaji wahala ka yi gulbi, tsammani haka sanyi, sai ka isko shi ya tukunyar gidanku tafasa. Wannan duka alamomi in kiyama za ta auku duka za a yi waɗanga abubuwa. Shi yasa mai zuhudu yake cewa wa yawmul hashari afza'u kullu amrin idza du'iya ibnu adama lil hisabi. Yinin kiyama shi yafi kowace rana hirgita a duniya, radda aka kira mutum zuwa cewa taho ka yi bayani, a yi maka bayani ayyukan da ka yi, a hitar da sakamako. Wannan hirgita ta fi kowace hirgita bala'i da ta da hankali. To shine Allah yake tambaya ku, don Allah ya za ku kwashe da Allah gobe kiyama in ba ku bi shari'ar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba? Ya za ku kwashe da yinin da ke sanya yara su yi hurhura? Ina ga daɗa masu hurhurar dama. Allah ya ce saboda girman shi.
السماء منفطر به.
Ya.
كان وعده مفعولا.
Allah ya ce sama ɗiga mai ƙarhi. Ba a taɓa cewa a je a sa sama kekin makata keci. Ba a taɓa yi ba. Ba ta taɓa gaza abin nan da a cikinta ba. Saukar da ruwa, da hitar da rana, da hitar da wata. Duk wasu shekarun da aka mutum bai cewa ya ji an ce lokacin da sama ta kasa ayyukan da Allah ya bata. Sannan ba a taɓa ganin cewa ta samu ɓaraka ba. Amma Allah ce ranar tashi alkiyama wallahi sama ɗin nan mun faɗi mai cewa ce. Za ta kece duk mala'ikun da a cikinta sai sun sauko ran. Illa dai ba wannan ƙasar ce za a yi hisabi a kanta ba. Wagga ƙasa sabo ya yawa cikinta, zamanta ni'ima ce aka waɗa annabi Adam. In zaman ɗan annabi Adam ya ƙare duniya naɗe ta za a yi. Yawma tubaddalul ardu ghayra al-ardi.
يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات.
Wa barazu.
وبرزوا لله الواحد القهار.
Allah ya haɗa mana kiyama wannan ƙasa duka naɗe ta ake yi. In kiyama ta tafi za a sa duwatsu su tahi daga inda suke. Tudanni su ɗebe, gulabe su ƙahe, duka sai a sade ƙasa ta zama in ka sa idonka daga nan zuwa gaban Sokoto kana gani, saboda ba ice ba tudu zai hana maka kalli abin da a gabanka. Sai a naɗe ta kawai, sai a koma ga wata ƙasar da Allah ya shirya don a yi hisabi, wadda ba a taɓa ƙazamta a kanta ba. Samman ɗin gaba ɗaya nan babu su, ƙasar wagga tamu babu, wagga ni'ima ce aka wa ɗan Adam da samar da ƙasar duka ni'ima ce aka wa ɗan annabi Adam, kamar yadda Allah ya faɗa gurare da dama cikin Alƙur'ani.
Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, ko ba haka ya ce ba?
والذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
Kuma Ayar ga ta gwada Allah ya ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, shi halitta muku duk abin da a cikin ƙasa gaba ɗaya. Abin da duk kuka gani na nan ga naku ne, ku an kawa. Maslaha ku ce don ku samu da kuka yi bautan nan da aka aza muku. Manomi an hore mai noma ne saboda ya ci kawarsa ta kahu, ya samu zama in ya zauna masallaci ya tuno da Ubangiji ya yi mai ni'ima ta halitta kyauta, ya hore mai hanyar shimaka kyauta, ya hore mai hanyar sutura kyauta, sai ya ji daɗin tawali'u ga Allah ne ya kaskantar da kanshi gare shi. Haka in ɗan kasuwa ya je kasuwa ya kasa ya ga Allah na ta koro mai mutane suna sai hajoji na saboda shi kuma sai ya dawo ya ga kai Allah ya so shi da alkhairi. Kowane mutum sai an ka bashi abin da ya ka taimakuwa da shi zuwa kyautatuwar rayuwar shi ta duniya, wadda zai yi amfani da duniyar ne ya gyara lahirar shi. Ba wai zai yi amfani da duniyar bai ɓanna lahirar shi. A'a, an bashi duniyar ne saboda ya amfani da ita ya gyara lahirar shi. Shi yasa Allah yake cewa a Jasiya, wasakhara lakum ma fi samawati.
وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Kaga waɗanga duka kenan Allah shi ya gwada muna hore muna na yi don mu ƙara jin daɗi wanda za mu bauta. Ba wai don mu ji daɗin butulce mai ba. A'a, ya yi muna ni'ima ne. Kuma ka tuna, ɗan uwanka buki zai kama ka, su mata ba su kore na wazo biya ta. Ya uwa ka kai wazo biya, in ta haihu ita ko ta kai mata 100, in ta haihu ta kai mata 150, har su kai naira 2000. Amma kullum tana tuna wanci ta saboda akwai buki tsakaninta da wanci. Akan wannan da ba ta yi har abada ba, ba ta yi don ina ta, amma ba ta gushewa tana yabon wanci inda suka buki. Ashe nan in ana iya mai wazo biya a ga yayi alkhairi, ina ga Allah da yayi ka kyauta, ya halitta maka dukkan abin da kake mallaka, da duk abin da yake amfaninka, da duk abin da ke kare ka daga cutuka, ina ne shi kuma ya kamata irin girmama da ya kamata a yi mai. Shine ce wasakara lakum ma fi samawati wa ma fi ardi jami'an min. Allah ce inna fi zalika la'ayatin liqaumin yatafakkarun. Alamomi ne na gode ma Allah ga masu tunani, saboda duk abin da aka gare mu shi ya ba mu. Nan abin da yasa nake ni ja wannan saboda in tuna muna yan uwa, Allah ya aiko muna Annabi Muhammadu kuma ya faɗa muna ni'imomin da ya yi muna, kuma ya faɗa muna makasudin halittar mu. Ya zama wajibi ga dukkan wani mai hankali, namiji ko mace, ya ba ibadan nan muhimmanci. Ya ba ibadan nan muhimmanci, kuma ya sani dole ne ya binciki da mi ake bauta ma Allah. Saboda ba ka bauta ma Allah da ra'ayinka, saboda kai ba kai ka yi kanka ba. Kuma ibadan nan Allah ya aiko manzo na musamman ku gare ku. Magana a aji ka'idan manzon nan a ɗauki wata magana wadda ba ta manzon nan ba laifi ce. Wauta ne. Ba Allah ne ake ƙara ma ba, saboda bai jahilci wanda zai yi ƙarin ba. Ba Allah ne ake furfura ma bai shar'anta abu kaza ka ɗauke wannan da shar'anta ka kawo akasinsa, ba Allah ne ake wa haka nan ba. Ƙudurarsa da ikonsa da kamalarsa ta wuce hakan. Haƙuri za ka yi akan abin nan da ya shar'anta, namiji kake, mace kake, na birni kake, na ƙauye kake, mawadaci kake, talaka hake, yaro kake, haƙuri za ka yi akan abin nan da aka shar'anta. Ubangiji ya faɗa ma Annabi Muhammadu cewa ya aiko banu Isra'ila. Wala qad atayna bani Isra'ila hukuma menene?
ولقد آتينا بني إسرائيل الكتاب والحكم والنبوة
Alkitaba. Na'am.
ورزقناهم
Min at-tayyibati wa faddalnahum.
من الطيبات وفضلناهم على العالمين.
Na'am.
وآتيناهم بينات من الأمر.
Haka.
فما اختلفوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Inna rabbaka.
إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Ubangiji madaukakin sarki ya ce wala gada atena bani Isra'ila kitaba wal hukm wan nubuwata. Haqiqa kahin annabin ku ya zo yana matsayin ba annabi, yana matsayin manzo, mun baiwa banu Isra'ila, ma'ana Yahudawa da Nasara, mun ba su alkitaba, littafai, jinsi na aka magana nan. Wal hukuma, mun ba su hukunci, shine mun sanar da su da za a walwale tsakanin al'umma. Wan nubuwata, mun ba su annabta, Allah yi magana da su mubasharatan. Ya aiku mala'ika ce ka haɗa ma wani zai yi abu kaza. Akwai waɗanda Allah ya magana da su shafahan, kamar iri Annabi Musa. Allah ya ce waɗannan mutane faddalnahum alal alami, muka fifita su kan talikan zamanin su. Allah ya ce wa atainahum bayyinatin min al'amri, muka zo musu da bayani akan al'amuran suka shafi rayuwarsu ta duniya ta lahira. Allah ya ce fa maktalafu, ba su saba ma junansu ba, illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu bagayan bainahum. Ba su saba ba da kadaita Allah da bin shari'a Allah sai da gaskiya ta zo, sai da aka aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shari'a sai ta yi, Nasara suka kibi, Yahudawa suka kibi, suka takaita kansu ga bin at-Taura, Nasara suka takaita kansu ga bin Injila. Shi yasa Allah ya ce fa maktalafu illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu, amma min sami ɗauke su bagayan bainahum, akan zalunci na bidan girma, na kare martaba, na bin sabo. Allah ya ce kawai shi ya ɗauke su, ba wai don ba su gane Annabi Muhammadu manzo Allah ba ne. Allah ya ce to inna rabbaka, Ubangijinka, ya hukumu bainahum, ya qadi bainahum, zai yi hukunci tsakanin su gobe kiyama, fi ma kanu fihi yaktalifuna, cikin abin da suka yi sa. Allah bai ƙyale su ba. Wannan sabanin ne Yahudawa yana na aji, kuma manzo Allah ya bayyana cewa sun saba kashi 72, dukkan su ƴan wuta ne sai kashi guda wanda ya bi littafin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo da shi. Cikin Nasara dukkan sun kasu kashi 72, dukkan su halakakku ne sai wanda ya kashin da ya bi littafin nan da Injila, gaskiyar bin Injila. Allah ya ce to tai ga Annabi Muhammad, summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amr.
ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون.
Innahum
إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض والله ولي المتقين.
kuma kuma To shine bayan an faɗa mana abin da ya ga Yahudawa da Nasara, kashi 71 duk ƴan wuta ne cikin Nasara, kashi 1 da 70 cikin Yahudawa duk ƴan wuta ne. Sai wasu suka takaita kansu ga bin Attaura da Injila. Sai Allah ya ce sun maji alnaka ala shari'ati min al'amri. Kai ku annabi sai muka zo muka aza ka ga wata shari'a ta game da al'amari addini da rayuwa. Allah ya ce gaskiya al'amari fattabiha, ka bi ta kawai, baka da ra'ayi, baka da ikon ka sa ra'ayinka. Fattabiha, ka bi wannan shari'ar da muka saukar maka. Wala tattabi hawa allazina la ya'lamuna, kakka bi soyayya soyayya zukata waɗanda ba su da masaniya ga bin shari'a, kakka bi son zuciya. An hana Annabi Muhammadu ya bi son zuciya. Akwai wani wanda ya rage zai wanda za a saki addini, zai saki shari'a Allah a yi mai rangwame ya kama abin da ya kaso a bar shi gobe kiyama? Babu ko? Wannan shi na yake sun ku gane. Babu shi. Babu wata al'umma, babu wani gari, babu wasu malamai, ba wasu alhazai, ba birni, ba ƙauye. Duk mutumin da ya bar shari'an nan, duk da an ce annabi, an ce ma annabi fattabi'ha. Allah ya faɗa a suratu Hudin, ya yi magana a ƙarshe, shahi mai bima na ƙarshe, ya faɗa cewa wala tarkanu ila allazina zalamu.
ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار فما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون.
Ni Ubangiji madaukakin sarki ya ce wala tarkanu ila allazina zalamu, kada ku karkata wajen bin waɗanda suka yi zalunci suka bar shari'ar Allah. Mahaifinka ne, mahaifiyarka ce, jagoran ku ne, wanku ne, ko bar shari'ar Allah. Ya ce kada ku karkata zuwa ga waɗanda suka bar shari'ar Allah. In kuka yi haka ɗin na akwai haɗari. Allah ya ce za a zo da ku kiyama a yi muku azaba. Radda aka yi muku azaban nan ba ku da wani majibanci kuma bayan Allah, ba wani wali da zai toye ya zai ba ku kariya, ba ku da wani mataimakin da zai taimakon ku. Nan duka abin da nika so in faɗa, wannan tsoratarwar da maluman nan suka yi muna da ka'idar da aka saukar muna ta aikin Annabi Muhammadu, Qur'ani da Sunna. Suna maganan mai risala, la yakmalu qawlul imani illa bil amal, wala yakmalu qawlun wala amalu illa bi niyyati, wala yakmalu qawlun wala amalu wala niyyatu illa bi maza, illa bi muwafaqati sunna. Nan shi na nake son mu gina aiki mu bisa ga abin da zai amfane mu. Ina nuhin wannan da wani ɗan izala da wani ɗan salafiya, kowa abin da a wajibinsa, duk wanda yi kalimar shahada to ya zama haƙƙi Allah ya ɗora mai ya taƙaita kansa ga bin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yayi haƙuri, mutum zai ga wasu abubuwa masu kyawu, ko cikin kasuwanci kana gani wasu abubuwa da zuciyarka za ta karkata, wani abokin ka cewa ne rabu da kasuwanci nan saboda akwai haɗari gare shi. Haka ne ko ba haka ba? To shi ma addinin shi ne aka ba da haƙuri. Duk wanda ya to Allah ya ɗora mai ibada, kuma duk wanda zai yi ibada Allah ya ɗora mai wajibi ya taƙaita kansa ga bin shari'ar da aka aiko Annabi Muhammadu da ita. Kai ya ce a'a ni ɗan salafiya ne, kai ya ce ni ɗan izala ne, kai ya ce ni ɗan shi'a ne. A'a, kowane mutum da ya kalima ya ce la ilaha illallah, ya ce ba a bauta ma kowa sai Allah, kuma na shaida Annabi Muhammadu manzo Allah ne. Ma'ana ka ce ba a bauta ma kowa sai Allah, kuma ka ce ka shaida Annabi Muhammadu manzo Allah ne, ma'ana za ka taƙaita kanka ga duk abin da za ka yi ya zama biyayya ga abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Cikin wa'azin Malam Yusuf Surkun ya ce kowane ma'aikaci, ma min amilin illa wa tahta amalihi nuqudatani nuqudatani. Kowa a ƙarƙashin aikinsa akwai abubuwa guda biyu da tambaya biyu. Lima fa'alta ya fulanu wa kaifa fa'alta ya fulan. Aiki duk kai a gurin Allah yana tambaya ce ma don me kai? Kai aiki mai kyau don Allah kai? In ba don Allah kai ba, don biɗa wani abu na duniya ko don biɗan yabo ko don ɓannaran wani, za a rubuta ma zero. Rashin niyyar ka ya ɓanna wannan aiki. Saboda manzo Allah ya riga haɗa ma innamal a'malu binniyat wa ma umiru illa liya'budu mukhlisina lahuddin. Don haka nan an Qur'ani ya yi bayani in za a yi ibada, a yi ibadan nan da tsaftace ta daga barin nuhin kowa, nuhin abin kowa, kana nuhin ka yi ta don Allah. In mai wa'azi ne, ka yi wa'azinka don nuhin neman yarda Allah da gyara jama'a. In ɗan kasuwa ne, ka yi kasuwancin ka nuhin biɗa halaliya da taimako al'ummar. Abinda ba su iya zuwa Jega sosai ka je ka so ka kawo musu. Ka yi don ka samu abin da ka gina rayuwarka kuma domin ka taimaki al'ummarka. Haka manoma, don ya gyara kai ne kuma ya taimaka ma 'yan uwa ne waɗanda ba su noma so kasuwa ya kawo ya sayi. Don haka nan ana tambayan mutum komi yayi, lima fa'alta ya fulanu, misa ka yi abu kaza. Ku karanta Igasatul Lahfan na Ibnu Qayyim al-Jawziya, ya ce babu wani mai aiki face ƙarƙashin aikinsa akwai nukudatani wa mas'alatani, akwai ɗigo guda biyu da za a yi maka full stop, tsaya nan. Sai a ce lima fa'alta ya fulanu, min ɗauke ka kai wanga aiki ya kai wani. Wannan tambaya za ta ba mutum matsala in bai hattara ba. Don mi ka aikata? Allah ya san abin da a cikin zuciyarka. Allamul guyubi ne. Allah ya san niyyarka. Kai mu abin da muka kallo, mun ga ka masallaci, mun ga kana zikiri, amma ba mu san abin da a ƙunshi cikin zuciyarka. Don mi kaka zikirin nan ba? Don mi kaka sallan nan? Don mi kaka sadakan nan? Ba mu sani. Mu za mu ce don Allah na kaka.
Amma shi ko Allah ya san abin da a cikin niyyarka. Ya faɗa a suratu abin nan Qaf. Wala qad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi.
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
Wa nahnu Allah ya ce wala qad wallahi khalaqnal insana, mun halicci mutun, wanga jinsin mutun. Allah ya ce wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu. Duk abin da ransa take waswasi ya ɗarsa yanzu in an tahi zan yi je gida, Allah ya san wannan abin. Gaskatawa zuciyarsa Allah ya sani, ƙaryatawa zuciyarsa Allah ya sani, ya shammace ka ya sani. Duk abin da zuciyarka ta nasa, Ubangiji ya shiga zuciyar nan ya san abin da duk a ɓoye cikinta. Ubangiji ya alamu sirra wa akafa, ko ba haka ba? Ka karanta suratu farko, suratu ɗa, har da abin da ƙarƙashin ƙasai guda bakwai Allah ya san da shi, yana sani asirce wa akafa, da abin da ya komi boyuwa, abin da zuciyarka ta ɗarsa baka hitar ka faɗi ga bakin ka bale har da shi Allah ya san shi. Don haka nan ga aikin da ka aikata, kakkai tsammanin kai wa da mun ka ɗauka haka nan Allah ya ɗauka. A Allah shi injimin kai kalakari da shi. Muhallu nazari allamil guyubi alqulub. Wurin dubin ubangijin sammai guda bakwai da kasai shine zukatan mutane ka kallo ga aikinsu. Ka shirya tambaya, amsa tambayar lima fa'alta ya fulano, don mi kai wanga aiki ya kai wani? Ka shirya amsa. Allah ya san abin da a cikin zuciyarka, kai ko kana son ranar tashi alƙiyama ka gwada ma Allah don shi kai. Shi ko in ba don shi kai ba, ya san ba don shi kai ba. Akwai tambaya nan, ka kula da wagga tambaya, ka ba ta muhimmanci ƙwarai da gaske. Don haka ka kyautata aikinka, ka yi ikhlasi. In sallah za ka yi ka don Allah, in sadaka za ka yi ka yi ta don Allah, in wani alkhairi za ka yi na magana ka yi don Allah, in sulhu za ka yi ka yi sulhun nan don Allah. Ko mina na za ka yi, kakka yi shi da matsayin abin ne ba abin duniya, ka yi shi don neman yarda Allah. Na biyu, wa kaifa fa'alta ya fulan, ya ka aikata wadda kaka so, wadda kaga mutanen garin ku na aikatawa, wadda kaga ƙasar ku ana so, wadda kaga jama'a za ka yi, ko wadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Kana da tambaya nan, don mi ka aikata? Kaga an tambaye ka ƙaƙa ka aikata, don mi ka aikata, sannan ƙaƙa ka aikata, wadda kaka so ko ƙaƙa. Allah ya yi narko biyu, ya yi wa'adi na alkhairi, ya yi narko a ƙarshen suran nan mai daraja ta kusa ga amma ta gabas ta gama. Allah ya ce wa amma man ɗaga.
فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى.
Mi Allah ya ce wa amma man ɗaga, amma wanda ya girman kai ya kasa bin shari'a saboda wata buƙata tashi, ko ta kasa bin shari'a saboda wata buƙata tata, ko suka kasa bin shari'a saboda bukatarsu, suna da wata buƙata. Wa asar alhayatar duniya, ya fifita zaɓen bukatun duniya cikin zuciyarsa daga barin bukatun lahira. Ibada yayi ta sadaka, ibada yayi ta alkhairi, ibada yayi ta wa'azi, ibada yayi ta limanci, ibada yayi ta sulhu, amma yana nufi a ce kai wane yana da kirki, wallahi ya kashe wuta tsakanin su wane da wane. Shine Allah ya ce wa asaral hayatar duniya, ya fifita son sakamakon duniya na yabon mutane ko kyautarsu ko alherinsu ko girmamawarsu. Allah ya ce a wasa hada mai fa me fa innal jahima hiya al ma'wa. Ya fa sani in bai sani ba, gobe lahira wuta mai tsananin kuna amma komai. Kenan wannan ya gwada wajibi ayi ibada. In aka yi ibada wajibi ne ayi ibadan nan don Allah, kuma a yi ta yadda Allah ya ce. Wannan iyarwa ne daga manzo Allah, iyarwa ne iyar, ba wai dole na sai mu aza muku an bi ba, amma dai dole na a iyar muku abin da a ka'idojin Allah na karɓa aiki. Ba wai yawan aikin ki Allah ki, inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila maza wala ila amwalikum. Ba ruwan Allah da kallon kyawun jikinku, rigar da kaka sawa, da motar da kaka hawa, da abincin da ka tara, ba shi an gaban Allah ba. Walakin inna ma yanzuru ila qulubikum, Allah na kallon niyyar zuciyarka wa a'maliku, wani aiki na ka aikata na wanda Allah ya shar'anta, ko wanda garin ku kaso, ko wanda wasu jama'a suka tsara. Allah yana ne yana kalle da kai, kuma inna rabbaka labir misadi, Ubangiji yana madakata. Don haka nan ƴan uwa, Shine Allah ya ce duk wanda ya girman kai ga bin shari'a, ya zaɓi son biyan bukatun duniya, Allah ya ce ayi mai bushara da wa innal jahima hiya al-ma'wa. Amma na biyu,
وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
shi ko fa Ubangiji madaukin sarki ya ce amma man khafa maqama rabbih, duk mutumin da ji tsoron tsayuwa gaban Ubangijinsa. In mu'amala ce, kai mu'amala kana mai jin tsoron tsayuwa gaban Ubangijinka. Don ka hi mutum ƙarfi baka lunduwa ta, don ka hi shi dubara baka lunduwa ta, don ka hi shi iya magana ba ka yi mai zambo, ba ka yi mai kazahi, ba ka aibanta shi. Saboda mi? Saboda abin ga nana tashi za a yi gaban Allah. Kazahin da kawa dan uwanka, kazahin da kawa matarka, kazahin da mata tawa miji, kazahin da mace tawa kishiyarta, kazahin da mutum yawa abokinsa ko abokin adawarsa, ko yawa wanda ya sa'a ma siyasarsa, wannan abin za a sake nana tashi ranar tashi alkiyama. Za a nana tashi, a karanto maka shi gashi. Ce ma aka yi ma ikira kitabaka, ga littafin ka da mala'iku sun ka rubuta ma lokacin da kana raye, suna nan biye da kai gutta da gutta. In ka shiga gulbi kuna tare, in dare yayi kuna tare, daji kuna tare, wurin noma kuna tare, kasuwa kuna tare, wuri suna dan sassauta ma mutum ya tsuguna yayi kashi, sai su dan daga su jaye idon su. Idan mutum ya kwanta da iyalai suna dan ɗagawa su jaye mai. Idan mutum ya kuranye jikinsa ya wanka suna jaye mai. Banda irin waɗanda gurare babu radda mala'ika Allah zai ɗauke maka ido ne yana kalle da kai, yana yi rubutu abin da ka aikata. Shine Allah ya ce a sani. Wa amma man khafa maqama rabbih, wanda duk ya ji tsoron tsayuwa gaban ubangijinsa. In ya zo kasuwa ba riba ɗaya ka kallo ba, in yana noma ba tara buhuna ɗaya ka kallo ba, yana dubi abin da zai sa ba zai ɓanna da ubangijinsa ba. Wani hannafsa anil hawa, yayi ƙoƙari cikin haka yana hana rayuwa ta son ta wanda ya saba mai yarda Allah, wanda bai daidai da yarda Allah ba. Allah ya ce an yi mai alƙawali fa innal jannata hiya al ma'awa, aljanna ita ce makomashi. Wannan shari'a ita ce Annabi Muhammadu ya zo da ita a duniya. A kadaita Allah da ibada, bayan kadaita Allah da ibada, a yi ibadan nan kuma yadda Allah ya shar'anta. Kada mu ɗauka abu ne na waso so, hilla ne su yi wanda suka so, Hausa su yi wanda suka so, Zabarma su yi wanda suka so, Tibi su yi wanda suka so, Ibo su yi wanda suka so, wallahi Allah bai bamu ba. Wa rabbuka ya khluqu ma yasha'u wa yaktar.
وربك يخلق ما يشاء ويختار.
Ma kana
ما كان لهم الخيرة.
Kuma
سبحان الله وتعالى عما يشركون.
Wa ma kana lil mu'mini wala mu'minatin.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا.
Mi.
إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم.
Don haka.
ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Innama kana qaulal mu'minina idza du'u.
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا.
Mi. Haka.
وأولئك هم المفلحون.
Yan uwa, waɗanga ayoyin guda uku da ni ja, kuna jina da kyau? Wallahi ba shi a holo ba, ɗan abin gada an kawai na albarka ka yi aiki da shi an makasudi. Mu yi sati nawa muna yi nan ga in Allah bai ma arziki aikata aikin banza. A yi ƙoƙari a danne rai, a kanne, a hankure, a yi aiki da ɗan abin gada maluman ga suka faɗa mu. Shi a babban makasudi. Don an ce, inna ma qalla wa dalla khairu mimma.